Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausa Sani ta wallafa. Tana fita daga gidan sai ga Mira ta fito a inda ta laɓe. Cikin sassarfa ta ce, "Fatima, ya kuka yi?" Haraji ta yi ta ce, "Shiga ki tambayo ta. Wai ke Mira, duk saboda menene kike yin wannan?" Murmushi Mira ta yi ta ce, "Ke dai ki kyautata zato a kaina. Yanzu kin yi dukkan abin da na ce?" "Eh kam, kuma na yi mata alƙawarin zan kawo ki gare ta. Sai dai ban san ta yaya ba. Ta hanyar 'yar aiki." Mira ta tara numfashinta. "An jima za ki kira ta ki tabbatar mata da kin samu adres ɗina. Daga bisani za ki ba ta shawara hanya mafi sauƙi da za ta wulaƙanta ni shine ta ɗauke ni aiki. Ke kuma za ki ji da komai." Jinjina kai kawai Fatima ta yi ta ce, "Shikenan, duk yanda muka yi zan kira ki a waya. Yanzu sauri nake yi, na bar motar momi a can." Godiya sosai Mira ta yi mata tukunna kowa ya kama gabansa. Ko da Mira ta koma gida, a cikin ɗakinta ta samu anti ta yi tagumi, da alama tunani take yi. Wuri ta samu ta zauna ta ce, "Anti, anti na sannu da gida." Bata amsa mata ba sai ma faɗa da ta fara yi mata. Ta ce, "Yan saboda Allah Amira, abin da kike yi ya dace kenan? Kamar ki da ƙananan shekarunki a ce kina yawo lungu-lungu kamar marar mafaɗi? Wai duk da sunan ɗaukar fansa? Ya kamata ki nutsu ki san me kike yi. Ke fa mace ce mai ƙarancin shekaru, sannan kuma baki da kowa sai Allah. Shin ta yaya kike tunanin zaki iya ja da Sauda, macen da kowa yaban halinta yake yi? Na tabbatar baki da ƙarfin da zaki ɗauki fansa a kanta." Murmushi Mira ta yi ta ce, "Anti, yanzu fa kika gama faɗin ban da kowa sai Allah. Idan ko haka ne, kin gani nake da babban bango, domin duk wanda ya dogara da Allah to ya isar masa. Ke dai ki yi min fatan alkhairi. Yanzu ma da wani labari na zo miki. Kwanan nan zan fara aiki a gidan Yusuf Tsoho, kuma a matsayin mai yi wa 'yar Hajiya Sauda hidima." Anti za ta yi magana Mira ta tare ta da faɗin, "Kar ki ce komai anti, domin bana fatan Allah ya kawo ranar da zan yi musu da ke. Na sani akwai riski a cikin lamarina, amma na bar wa Allah komai ya shige min gaba. Ba wai kawai saboda fansar yayata ba ne, a'a, ceton 'ya'yan mutane nake so na yi da yawa, waɗanda Sauda ta yi nasarar lalata rayuwarsu. Idan ba haka ba, Allah ne kaɗai ya san waɗanda za ta ɓata a nan gaba. Bayan ita tana nan ta keɓe 'yarta da nufin kar ta lalace. Wallahi na yi alƙawarin kamar yadda ta yi sanadiyar lalata yaran wasu, haka ne ma sai na saka yarinyar ta lalace. Wannan alƙawari na ne." Iya mamaki Mira ta baiwa anti, ta ce, "To ki tafi ki ci abincinki, tun safe baki ci komai ba." Tana gama faɗin hakan ta bar ɗaki. Bayan kwanaki 2 Rufaida ta gaji da jiran kiran Fatima, gashi ba ta so ta kira ta, hakan zai zama kamar raini ne a gare ta. Sai jujjuya waya take yi. Haka nan dai ta daure ta danna kira. Ringin biyu Fatima ta ɗaga. Shiru Rufaida ta yi, daga can Fatima ta ce, "Hi babe." Rufaida bata amsa mata ba, cewa ta yi, "Ina ta jiran kiranki amma na ji shiru." "Wallahi abubuwa ne suka sha kaina, sai dai na yi iya ƙoƙari na na ga na kawo ta gare ki, amma har yanzu abin ya gagara. Amma ina ganin akwai wata hanyar." A wulakance Rufaida ta ce, "Kawai ki faɗi abin da kike so, ina jin ki." Murmushi Fatima ta yi ta ce, "Sunan yarinyar Amira, iyayenta miskinai ne. Dabarar da take yi take rufa musu asiri. Ta yi yawon neman aiki har ta gaji amma bata dace ba." "Kina nufin bata da ilimi?" Rufaida ta katse ta. "No, ina nufin aikatau irin na gidaje." Ajiyar zuciya Rufaida ta yi ta ce, "To ta wacce hanya kike nufin ina da?" "Kawai ɗaukar ta aiki zaki yi. Kin ga ta haka ne zaki wulaƙanta ta yadda kike so. Ki nuna mata bambancin da ke tsakanin mai kuɗi da talaka kaskantacce." Cike da gamsuwa Rufaida ta yi mata godiya, ta ce, "Zan yi magana da momina. Na san dai ba za ta hana ba, amma ya kamata na faɗa mata. Bye." Bata jira cewar Fatima ba ta kashe wayar ta ajiye abinta. Hajiya Sauda da ke zaune tsakiyar wasu mata da ka gansu ka ga ba mutanen arziki ba. Ɗayar ce ta miƙe tare da faɗin, "Ni kam yau haka zaki bar ni a gidan nan?" Hajiya Sauda ta murmusa, ta buɗe baki za ta yi magana sai ga kiran Rufaida ya shigo wayarta. Ware idanu matan suka yi don ganin wata damsel cute ta yi appearing a gaban wayar. Da sauri Hajiya Sauda ta bar wurin tare da kara wayar a kunnenta. "Mom," Rufaida ta faɗa a shagwabe. Ajiyar zuciya Sauda ta sauke, ita ma cikin tsantsar kulawa ta ce, "Auta, menene?" Sake narkewa Rufaida ta yi ta ce, "Mom, gaskiya ni dai zan biyo ki Naija, na gaji da zaman nan ni kaɗai, babu kowa kusa da ni, kuma kin ce baki yarda na yi ƙawance ba, kuma gashi business ɗinki baya barin ki zama tare da ni." Ta ƙara she maganar kamar za ta yi kuka. "Haba one and only, ni kaina koyaushe tunanin ki nake yi. Shi yasa nake son na gama har haɗa komai na dawo da kasuwanci na a nan gida. Kar ki damu kin ji, daɗin ki ya kusa dawowa. Na san zai rage miki kewa, okay?" Ta ƙara she maganar cike da kulawa. Taɓe baki Rufaida ta yi ta ce, "To dama so nake a sama min wata 'yar aiki. Ina Sharifa, ko ta daina zuwa ne?" Momi ta tambaya. "No, kawai dai ina ra'ayin wata ne."
Ta ba ta amsa a taƙaice saboda san ba ta jin daɗin nisan da Hajiya Saudan take yi da ita, kuma da ta yi ƙorafi sai ta nuna tana son ta. Katse mata tunani ta yi da faɗin, "Shikenan, bari zan yi wa mai kawo masu aiki magana ta samo miki." "No mommy, na riga da na samu wata ma, kawai dai na kira ki ne saboda ki sani." Shiru Hajiya Sauda ta yi kamar mai tunani, sai kuma ta ce, "Shikenan, bye, take care." Daga haka ta datse kiran. A ɓangaren ƙawayenta kuwa, tunda ta fita suka fara musu, kowa yana faɗin shi za a mallaka ma wannan yarinyar. Ɗaya ce mai suna Hajiya Asabe ta ce idan ma ta samu wannan, to kawai ciniki za su yi da Hajiya ta bata aurenta, domin gidanta za ta wuce da ita kai tsaye. Suna cikin wannan musun ne Hajiya Sauda ta shigo, sai dai wannan karan fuskar ta a haɗe saboda ba ta so ma su ga damar ta, ballantana su yi mata banzar magana. "Hajiya, na ce wannan yarinyar zan mallaka miki ko nawa ne domin ki sadaukar min da ita." "Dakata Hajiya Asabe," Sauda ta katse ta cike da fushi, ta ci gaba da magana, "Me yasa wai ke san baki da tunani ne? Ko kin san wace ce wannan yarinyar kuwa? To ƴata ce Rufaida, wacce kaf ita ce duniya ta. Lalacewa ta ba zai sa ita ma ta lalace ba. Saboda haka zan muku alfarma ɗaya. Akwai yaran da na ajiye a nan, don haka zan bar muku su kawai." Ta faɗa babu alamun wasa a fuskar ta. Kasake suka yi suna kallon ta cike da mamaki. Shin ko ta mance a tafiyar su babu nuna wariya ne? Kuma ita ma ai lokacin da ta ga 'yar Hajiya Larai haka ta ƙaunace ta, kuma ta lalata rayuwar yarinyar nan, wanda shine sanadin yanzu yarinyar ma bata Najeriya. Babu irin kukan da Hajiya Larai bata yi ba, amma tana ji tana gani ta yi nesa da 'yarta, domin tunda ta fahimci mahaifiyarta ma ba ta da tarbiyya sai ta daina jin maganarta, kasancewar dama mahaifinta baya raye. Hajiya Asabe za ta yi magana, Larai ta girgiza mata kai alamar kar ta ce komai. Shiru ta yi tare da kitsima abubuwa da yawa ta yanda za ta cimma burinta, domin ta riga da ta ci alwashin dukkan abin da zai faru sai dai ya faru. Matsalar ɗaya ce kawai, sam Sauda bata ba su damar sanin family ɗinta ba, saboda tana da matuƙar wayo, shi yasa koyaushe sai dai ta nuna musu ai business ne ya haɗa su. Saboda haka no need a ce sai sun san komai nata, duk tunaninsu ita ɗin bazawara ce, domin a duk lokacin da mijinta zai zo wurinta to ba ta yarda kowa ya zo mata gida. Takan yi wa mai gadi warning akan kowaye ya zo a ce ba ta gari. A ɓangaren Mira kuwa, sosai ta yi murna da jin Rufaida ta yarda za ta ɗauke ta aiki, bata damu da duk abin da za ta fuskanta ba, kawai dai burinta ta ɗauki fansa akan Hajiya Sauda. Sai dai jikinta ya yi sanyi, tunawa da antinta da ta yi koya za ta ɗauki al'amarin. Cike da sanyin jiki ta nufi ɗakinta, da sallama ta shiga, sai kuma ta samu wuri ta zauna cike da mutuwar jiki. Dan ɗagowa antin ta yi ta dube ta cike da kulawa ta ce, "Ke kam lafiyarki?" Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Anti, a musulunce ma an yarda idan mutum ya cutar da kai, kuma ba za ka iya haƙura ba, to karama daidai abin da ya yi maka. Amma yafiyar ita tafi, domin Allah ya tanado ta ƙofa a cikin aljanna wanda ya alƙawarinta ga wanda ya yi haƙuri a inda yake da ikon ramawa. Sai dai duk ba wannan ba ne dalilin ɗaukar fansana ba, sai dan na kuɓutar da waɗanda za su shiga komar Hajiya Sauda a nan gaba, waɗanda take amfani da ɗaya fuskar tata na mutunci tana keta haddin yaransu. Ki yi min fatan nasara, domin cikin kwanakin nan zan fara shiga gidan Sauda a matsayin 'yar aiki. Ba na so na ɗauki lokaci a gidan." Ajiyar zuciya anti ta ce, "Allah ya zama gatanki ya kuma tsare miki mutuncinki." Daga haka bata sake cewa komai ba. Sosai Mira ta ji daɗin goyon bayan antin da ta samu cikin sauƙi. Saboda haka ta tura wa Fatima text ɗin za ta iya fara zuwa koyaushe ta tambayi Rufaida. Washe gari Rufaida da kanta ta kira Fatima a waya, sosai ta shiga mamakin ganin kiranta, sai dai bata nuna mata ba. Daga can Rufaida ta ce, "Fatima, ya na ji shiru ne?" Murmushi ne ya suɓuce wa Fatima ba tare ta shirya wa hakan ba, har sai da Rufaidan ta ji sautinsa. Cike da mamaki ta ce, "Ya dai kike dariya?" Ta ce, "Dole ne in yi dariya mana. Wai kin san yarinyar nan ta so ta gane ni?" "Wace yarinya kenan?" ta tambaya. Don ita har ga Allah bata san akan wacce take magana ba. "Mabaraciya mana," Fatima ta bata amsa a taƙaice. "Okay, to yanzu ya kuka yi da ita?" "Eh to, kin san ko cikin talakawa wasu ba su da kwaɗayi. Da fari yarinyar da mahaifiyarta kin amincewa suka yi, wai ita ba za ta sai da mutuncin yarta saboda kwaɗayin abin duniya ba. Shine fa na samu mahaifinta, na nuna masa irin alkhairan da za su samu a cikin aikin nan, tukunna ya tsayin daka akan dole sai ta yi aikatau." Cike da jin haushi Rufaida ta ce, "Wai me suke takama da shi ne? Ni kaina idan ba dan saboda ɗauki fansa ba ne, me zan yi da aikinta? Yanzu ma kawai ina so na koya mata darasi ne. Idan na fahimta halin uwarta ne ta gado na ganin daidai suke da kowane ɗan adam." Murmushi ta yi mai sauti cike da jin daɗin wata ce ita ta ce, "Point of correction, gaskiya akwai nisa mai yawa a tsakaninmu. Mabaraciya wadda abin da za su ci ma sai ta yi yawo ta nemo. Kuma a hakan wai iyayenta da ita suke dogara ta zame musu bango.
Dole zan nuna mata wace ce ni, wacce ko kiran sunan mahaifiyata aka yi dole mutum ya nutsu domin ya san ta tara abin duniya. Shiru ita dai Fatima ta yi tana sauraron ikon Allah. A ran da take tunanin wani irin girman kai da takama ke damun Rufaida, tabbas rayuwar wasu akwai gyara, duk da ta ta'allaka hakan da rashin samun tarbiyyar uwa da bata yi ba. Kowa ya san Hajiya Sauda, ya kuma san irin alkhairanta da yadda take taimako da son jama'a. Ko kaɗan Rufaida bata gaji halinta ba, farar tukunya kenan mai fidda bakin tuwo. Fatima na cikin wannan tunani ne ta ji alamun an yanke kiran. Bin wayar ta yi da kallo, tana tunanin shin wace kaddara ce ke kiran Mira aiki a ƙarƙashin wannan da bata gaji mutunci ba. Tana cikin tunanin ne wayar ta sake yin ringin. Ganin sunan Mira ya saka ta ɗagawa da sauri. Tambayar ta Mira ta yi akan yaushe za ta fara zuwa. Ko gobe ma, ta ba ta amsa jiki a sanye. Wani irin daɗi Mira ta ji sosai, ta yi wa Fatima godiya sannan ta yanke kiran. Mira na zaune a ɗakinta ta yi tagumi, da alama tunani take yi. Shigowar Antine ya saka ta dawowa daga duniyar tunanin. Kalanta ta yi ta sakar mata murmushi tare da matsawa daga gefe saboda ta samu wurin zama. Kinga, ba zama ne ya kawo ni ba, aikinki nake so na yi kasuwa, sai dai na ga yamma ta yi, ina tsoron ki tafi ki zaman ki, na san halinki. Kai anti, sai ka ce wata yarinya da zan fita na zauna a titi, ke dai ki kawo saƙon kawai, yanzun nan zan dawo insha Allah. Yauwa, to ki shirya sai ki same ni a ɗaki na. Anti ta faɗa tana fita daga ɗakin. Tashi Amira ta yi ta sauya kayan jikinta daga riga da wando zuwa baƙar jallabiya. Ta yi kyau sosai kamar ba Miran da na sani ba. Saboda sak ta fito 'yar gayinta har ta yane kanta da mayafin rigar, sai kuma ta sauya zuwa hijabi red color. Masha Allah, ta yi kyau sosai abinta. Cikin nutsuwa ta shiga ɗakin anti, sakin baki anti tai tana kallon ta har sai ta yi ƙasa da kanta don ta ji kunyar kallon da antin ke binta da shi. Cike da zolaya anti ta ce, "Masha Allah, Mira, kin ganki kuwa? Idan a hanya na ganki ai ba zan ce wannan Mira ta bace," ta faɗa tana dariya. Ɗan turo baki Mira ta ce, "Idan da ban san halin antina ba, da sai ta fasa min kai, ba ni saƙon ne dai na tafi." Dariya kawai anti ta yi ta ɗauko kuɗin saƙon ta bata tare da faɗa mata abin da za ta siyo, ta yi mata sallama sannan ta fita. A daidaita sahu ta shiga, kasancewar akwai ɗan tazara tsakaninsu da kasuwa. Cikin nutsuwa ta gama siyan duka abin da za ta siya, haka ta riko kayan ta nufi titi domin samun abin hawa. A can tsallaken titi ta hango wani mutum ya wuce yana tallan agwaluma. Hannu ta fara ɗaga masa alamar ya tsaya, sai dai da alamu san bai kula da ita ba. Ganin da ta yi kamar babu motan da zai wuce ne ya saka ta saurin tsallakawa. Sai dai tun kafin ta kai tsakiyar titi ta saki duka kayan hannunta sakamakon wani uban hon da ya cika kunnenta. Duk ta bi ta ruɗe, ta kasa yin gaba ta kasa yin baya. Sai dai ta yi tsaye tare da saka duka hannuwanta biyu ta toshe kunnenta. Fitowa mutumin da ke cikin motar ya yi, fuskarsa a haɗe, da alama ta ba shi haushi. Sai dai kai tsaye ba za ka fahimci hakan ba. Tana nan toshe da kunnenta ta ji an ja hannunta an yi gefe da ita. Cike da mamaki ta ɗago don ganin wane ne. Sai dai har ya yi abinsa yana ƙoƙarin shiga motarsa. "I'm sorry," ya tsinkayi siririyar muryarta wacce ke nuna har yanzu a cikin tsoro take. Ɗan waigowa ya yi, sai dai karab idanunsu ya haɗe cikin na juna. Bin junansu suke da kallon sani, sai dai sun kasa tuna ina suka san juna. Saurin janye idonta ta yi a kansa, ta fara tattara kayanta da suka watse. Har haɗa kayanta ta yi ba tare da ta sake kallon inda yake ba, ta tsayar da Napep ta shiga. Bin Napep ɗin yayi da kallo har sai da ta ɓace wa ganinsa tukunna, sannan ya tayar da motar ya wuce. Cikin Napep ɗin ma Mira sai tsaki take yi, sai yanzu ne take jin haushin rashin sayan agwaluman da bata yi ba. Washe gari tun da Mira ta idar da sallah ta kasa komawa bacci saboda ta matsi gari ya waye Fatima ta zo su wuce. Tana nan zaune har ƙarfe 8 bata ga Fatima ba, hakan ya saka ta ɗaukar wayarta ta kira ta. Cikin bacci Fatima ta ji ƙarar wayarta, ɗan tsaki ta yi ganin an katse mata bacci. Idanta a rufe ta kai wayar a kunne. "Hello," ta faɗa cikin murya irin ta masu bacci. "Kut," Mira ta faɗa cike da jin haushi. "Amma wallahi Fatima ke yar wulaƙanci ce. Amma dai kin san jiran ki nake yi ko?" Da sauri Fatima ta tashi tana duba agogo. Waro idanu ta fara yi tare da faɗin, "I'm sorry our head girl, wallahi ban san lokaci ya tafi hakan ba." Tsaki Mira ta yi bata ce komai ba ta kashe wayar. Da sauri Fatima ta shiga ban ɗaki ta yi wanka sannan ta fito ta shirya. Zuwa ta yi ta samu mominta ta yi mata sallama akan za ta tafi gidan su Mira. Fatan dawowa lafiya kawai ta yi mata saboda ta san wace ce Mira da kuma shakuwar da ke tsakaninta da ita. Saboda ma neman ta da Fatiman ta yi ne bata same ta ba ya saka ta haƙura. Ranar nan da Mira ta zo kuwa har dare labarin ta Fatima take baiwa Momi, sai ta ce yanzu Mira ta sauya ba kamar da ba. A da Mira irin yaran nan ne masu ƙiriniya, shi yasa kaf a makaranta babu wanda bai santa ba. Gashi tana da ƙoƙari kuma ta iya zama da mutane, hakan ne yasa kowa yake ƙaunarta.
Duk da kwatancen da Mira ta yi wa Fatima, amma sai ta sha tambaya kafin ta gane gidansu, kasancewar a lungu yake kuma unguwar ba wurin zuwanta ba ne. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga. Anti da ke kicin ne ta ji ana sallama, ta leƙo don ganin wace ce. Kallon rashin sani ta bi Fatima da shi, murmushi ta yi ta ce, "Ina kwana?" Ita ma antin ta amsa cike da sakin fuska. Za ta tambaye ta sai ga Mira ta fito. Da sauri Fatima ta rungume ta tana faɗin, "On my knee, head girl." Dariya suka yi dukkaninsu. Anti na ganin haka ta gane Fatima kawar Mira ce, saboda haka ta yi komawar ta kicin don ƙarasa abin da take yi. Kama hannun Fatima Mira ta yi suka shiga ɗaki. Sai dai sosai take ganin mamaki tare da ayar tambaya idan Fatima. Sharewa ta yi ta ce, "Ko so kike ta ce ta fasa son mai aikin ne?" Dariya Fatima ta yi ta ce, "A yanda zuciyarta take cike da son wulaƙanta ki, ba na jin za ta haƙura. Amma ni kan Mira, me yasa kika zaɓi tozarta kanki a matsayin 'yar aiki? Wai ina yaya Maryam ne?" Nan da nan yanayin Mira ya sauya, idanta yana kawo ƙalla. "I'm sorry Mira, ban san zaki jawo shin tambayar ba." Girgiza mata kai Mira ta yi ta ce, "Fatima, shin ganin yadda rayuwa ta mayar da ni ma ba za ki gane cewa komai ya sauya ba? Ban da kowa a duniyar nan yanzu sai wannan matar, ita ce ta maye min gurbin dangina. Fatima, idan kana duba rayuwa za ka gane kai ɗin ba kowa ba ne. Yanzu dai ga na Amira Faruk, head girl da ake alfahari da ita a school. 'Yar gatar da kowa ke burin saka ta farin ciki. Ummi na, abba na, yayata mafi soyuwa a gare ni, amma ga yau na waye gari ban da kowa. Burin yayata ya rushe na san ganin na zama cikakkiyar barista." Ta ƙarashe maganar tana zubar da ƙwalla. Sosai tausayinta ya kama Fatima. Haƙuri kawai ta bata, duk da tana son tambayar ta dalilin mutuwar Maryam. Sai dai ba ta so ta sake saka ta kuka. Kiran antin ne ya saka ta tashi ta fita. Kallo ɗaya antin ta yi mata ta gane kuka ta yi. "Ki ɗauki breakfast ɗinki," ta faɗa tana ɗaukan nata ta fice. Cikin mutuwar jiki ta ajiye jug ɗin kunu a gaban Fatima ta sake fita, sai ga ta ta dawo da plate ɗin alala. Tun kafin ta ƙarasa ajiyewa, Fatima ta janyo cup ta zuba kunu cike da jin daɗi. Ta ce, "Kamar kin san ban ci komai ba wallahi. Ashe da rabon na zo na sha favorite ɗina, kunun tsamiya." Sosai kuwa ta sha kunun nan, hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Mira ba, don ba ta yi tunanin za ta sha ba. Sai da suka ƙoshi tukunna Mira ta tashi, ta cire kayan jikinta, ta fidda wata koɗaɗɗiyar atamfa, duk ta ci kwikwiye da alama ta haɗe a cikin tsummo kara. Kallon mamaki Fatima take binta da shi. Cikin lokaci ta koma kamar irin mutanen nan da talauci ya yi wa kanta. Bata sha mamaki ba sai ta ga ta yafa wani gyale koɗaɗɗe irin pashmina ɗin nan da aka yi yayi can baya. "Mu tafi," ta ce wa Fatima. "Haba Mira, me kike yi haka? Kin kuwa san wani irin gida za mu tafi? Ai sai ki saka Rufai da koran mu. Kar ki manta fa mabaraciya ce a gabanki. Za mu tafi ne a matsayin 'yar aiki, ba wai ƙawarta ba. Kuma kora bana tunanin haka daga wurinta, domin ba wai saboda na yi mata aiki ta ɗauke ni ba, sai don ta wulaƙanta ni. Na fi son ta ganna a wulaƙancen." Jinjina kai Fatima ta yi alamar gamsuwa. Sai ta shiga ɗakin anti ta ce, "Anti, ki yi min fatan nasara, za mu tafi." "To Amira, Rabbi ya dafa miki." Da amin ta amsa tana jin daɗi har cikin ranta. Sun daɗe sosai a bakin titi kafin suka samu napep ɗin da za ta kai su unguwar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.